Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da muka taru a wannan wuri saboda sauraron kalmomin da za su fito daga bakin bakunanmu, bakinmu, kuma mun saurara, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da alheri a ciki. Allah sa abin da aka faɗi ya zama ya shiga cikin zuciyoyi, kuma zuciyoyi za su yi aiki da shi. Na farko, muna nuna murna da godiya ga wannan baƙi namu da suka ziyarto mu, ba don komi ba, ziyarta ta 'yan uwantaka, ziyarta ta addinin Musulunci, wadda muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa irin wannan ziyara, ya ƙara mata ƙarfi, kuma a ƙara ma mutane ƙarfin gwiwa akan ziyartar 'yan uwantaka, 'yan uwa a wajen kowane wuri suke. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Kuma muna fata wannan zama da muka yi ya zamanto zama ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya mishi albarka, wanda zai sanya ƙarshen zamanmu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk jama'ar da ta taru a wani wuri daga cikin wurare na Allah ko masallaci, masallatai na Allah, tana ambatan, tana karanta ayoyin Allah, face sai mala'iku sun gewaye su, rahama Allah ta sauko musu, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a wurin jama'a da take wurin shi, cewa wannan jama'a da suka taru suka zo don sauraron kalmomi na, cewa ku ce na ku tabbatar da na musu gafara, na yaye musu zunubansu. To muna fata Allah sa muna daga cikin wanda aka yaye ma zunubai. Bayan haka ya ce kuma kyawun ayyukansu masu muni na canza su sun koma masu kyawu. To don haka ni'ima in ta yawa kullum akwai wanda yake ganin akwai wanda kamar bai cancanta da ita ba. Sai wani daga cikin ma'abuta sama, ko ka ce wani daga cikin mala'iku ce, a'a, akwai wane da wane, su sun zo ne ba don wannan ba, akwai buƙatar da ta kawo su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ni ina shaida muku, wa'annan ma da suka zo na gafarta musu don girmamawa ga wanda suka zo don sauraron kalmata. A wata ruwaya ce wa'annan mutanen duk wanda ke tare da su baya taɓewa. To don haka muna fata Allah sa muna daga cikin wanda Allah zai ma rahama, ya gafarta mana, ya yahe mana zunubanmu. Muna fata wannan baƙi namu Allah Maɗaukakin Sarki ya kai su lafiya, kamar yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gidajen su lafiya tare da lada mai yawa. Kuma wata ruwaya ana cewa ƙura biyu wai ba za su gamuwa ba da hayaƙin jahannama. Duk ƙafar da ta yi ƙura a wajen ɗaukar kalmar Allah, to ta yi nisa da wutar jahannama. Allah ya nisantar da mu da su gaba ɗaya da wutar jahannama. Da haka a taƙaice dai muna cewa alhamdulillah, muna godiya da wannan baƙi, Allah kai su lafiya. Kuma muna fata tun da su matafa ne, muna fata su yi mana addu'a, domin addu'a mai bulaguro addu'a ce wadda yake karɓaɓɓa.